Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Nan sako za ku ji wasan Kano 22 da suka rasu za su samu kyautar miliyoyi da fili. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Gwamnatin jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta ce za ta baiwa iyalan 'yan wasan nan 22 'yan asalin jihar kuɗaɗe da filaye a matsayin gudumawa bayan rasuwarsu kan hanyar komawa gida daga jihar Ogun. A wata sanarwa da fadar gwamnati ta fitar a ranar Laraba, ta ce gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayar da umarni a baiwa iyalan kowane mamaci naira miliyan 11,700 jimilla da kuma fili. Da yake magana yayin zaman majalisar zantarwa, gwamnan ya kuma yi alƙawarin baiwa waɗanda suka tsira daga hatsarin naira miliyan 3,700 jimilla da kuma fili. Sanarwar ta ce wasu daga cikin kuɗaɗe na gudumawa ne waɗanda uwar gidan shugaban ƙasa Remi da ɗan majalisa Sanyir Koki da gwamnatin jihar Ogun da ƙungiyar wasanni volleyball ta ƙasa suka bayar. A wani hannu kuma ku ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya mika saƙon taziya ga takwaransa na Ghana John Mahama game da mutuwar ministoci ƙasar biyu a hatsarin jirgin sufurin helicopter ya yi sanadiyar mutuwar ministan tsaro Edward Omane da ministan muhalli Ibrahim Murtala Muhammad da wasu mutum shida. Wannan lokaci ne na alhini matuƙa ga 'yan uwanmu maza da mata na Ghana, in ji Tinubu cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta. Waɗannan mutane sun mutu ne yayin da suke saka da hidima wa ƙasarsu cikin alfahari. Najeriya tana taya Ghana alhini a wannan lokaci na makoki. Tinubu ya yi addu'ar nema wa mamatan sauƙi da kuma rarrashin zukatan iyalansu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.